Sa hannu, idan ka ce ba za ka yi don wannan ba, ko wani ya hana, sai ya biya mu kuɗi kimanin naira 500,000. Na farko, kowa ya ga lokacin da shigo gidan nan, raina a tunzure kuma raina a ɓace. Sannan mutane daban-daban sun kira daga waje, daga gida, amma akwai mutum ɗaya wanda ya kira ni, ya yi mini wata magana wadda idan na ce na yi, to na cuci kaina, sannan kuma na cuci Autan Mamman. Forest ya ce shi ba ya zuwa gidan dambe yanzu, da ya suna kuma ruwa ya ji yana sun yawa. Ya ce amma yana ƙaunar Autan Mamman 100%. Ya ce amma yana roƙon alfarma a wuri. Ka ce ba abin da za ka roƙa ban yi maka, tunda kana ƙauna ta, kana kira na ka bani shawara, kuma duk abin da ya same ni zan ce gida, zan je wurin ka, in ma ba ka kuɗi zan ce ba ka kuɗi mai gida, a ɗauko min 500,000, 300, 200. Ya ce to ba na son Autan Mamman gidan gida. Na ce me yasa? Ya ce yana ƙaunar Autan Mamman. Na ce amma jari Autan Mamman? Ya ce zai ba wa Autan Mamman jari daga naira 1 har zuwa miliyan 10 zai ba shi. Ya ce amma ba zai ba da jari ba sai ya ga wata sana'a Autan Mamman zai yi. Kada ba shi kuɗi ya sake dawowa. Sai ya taɓa samu Autan Mamman, muka zauna da shi, ya ce Autan Mamman, kaji kaji, wata sana'a za ka yi? Sai ya ce shi dama mota yake so ya ja. Akwai abin da ya samu Autan Mamman, ya ce ya bar dambe, akwai da gidansa da ya masa alƙawarin zai siya masa mota tun da ciwon nan bai yi farfarsa. To amma ya warke bai warke ba. Ya ce alƙawari za a siya masa Sharon ya dinga jigila, ya haƙura kuma wannan idan ya samu abin da zai ci da iyayensa, tsohuwarsa. Dan masa da ke ne ya ta jira, ya ta jira, ya ta jira, ba a kawo masa ba. Har ta kai ya fara lalacewa. Shi da kansa ya duba ya ga cewa a jihar Kano ana tada mutum ya dawo ya zo ya sana'a nan. Shi ne sa ya ɗaga ko ya zo jihar Kano. Kuma da ya zo jihar Kano nan ya fara cin sauƙi, ya ga cewa yana so ya yi damba. To amma ka tafi wurin sai hana. Ya ce idan Allah ya yarda zuwa gobe za a bashi sabuwar Sharon ya bi hanya ya zo kuma shi. Don haka abu ne na alkhairi, abu ne na alkhairi. Muna yin wannan abu na ban kwaɗo baya hawa sama, ko ya hau zai sauko. Don haka mu ba za mu ce kullum in wannan abin da muke yi domin su, don mu inganta su, mu ɗan rayuwarsu muke nema. Don haka jama'a na ƙasa da baki ɗaya da duniya da baki ɗaya, ni dai abin da mai girma ka tafi wani sai gaya mani, na yi amince, na yarda, kuma Autan Mamman ya yarda. Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
Jama'a kuma su yi haƙuri.
A mutane da Allah ku yi haƙuri, ba za mu so abin da zai taɓa wannan ba. To mun gode. Da haka garkuwar Cindo ya ɗaura hannunsa, ba hawan shagon 'yan sanda ya ɗaura hannunsa, shi ma za mu tada tuban. Za su mana dubu 1,050 ya su ɗaura hannunsu.
To amma ba ya da za a yi haƙuri za a yi. Ni karan kaina haƙuri nake da rayuwa. Ya ga san shi bawa da inda ya tsinci kanshi, to sai dai haƙuri ta rayuwa. To na gode ma Allah, Allah a ci gaba da haƙuri, a haƙuri, na gode.
Gaskiya abin ya yi gaskiya, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya mun samu muna godiya sosai da suke bibiyar wasannin mu, suna muna da alkhairi. Gaskiya mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wuta ni banda na ya ma ni yaro na ne, amma da ba da ba na ya fi ba.
Gaskiya ne. Allah ya fi mu gaba ɗaya.
Wallahi sai kai da gaske, sai kai da gaske. Yau da kai, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sai kai da gaske. Tashi ya uban kai, subhanallahi. Sai da kai da gaske. Tashi ya tashi ka saka duwago ba ko shagon yan sanda jamus ba ka kasa ya uban kai ya ce ni ne nasa. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
Shagon Audu tsakanin shi da shi da Abban Lungu. Idan shagon Audu bai da wannan ba, bawa Abban Lungu. In dai shagon Audu ba zai da wannan ba, bawa Abban Lungu. Ta yau wannan kai ba ku zama sai ya wuri mana, wallahi ya gaji. Matsalar ta sai ya gaji, yau wannan kai ta sai ya gaji, ta sai ya gaji. La ilaha illallah Muhammad, ta sai ya gaji, ta sai ya gaji. Yau wannan kai ta sai ya gaji. Subhanallahi, ta sai ya gaji. Subhanallahi. Wani kana babu shagon 'yan sanda ta sai. Subhanallahi, la ilaha illallah. Kusa wasu na magana, kusa wasu yana magana. Subhanallahi. To a tsaye da su har ba su gwaninta. Subhanallahi. Rabo ta ce, yabo ya ci, yabo ya rama sama shi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kashe kaza.